Maƙiya sun dame ka, kullum idan sun jefe ka, ka je ka sa an karya ko ka yi wani abu ya karye, su ƙara jifanka. To duk wanda ya kuma jifanka, in dai kai wannan aikin, bai isa ya zauna lafiya ba. Ji zai kamar ana feffyaɗa masa wannan addar. Idan adda kai amfani da ita, in takobi kai amfani da ita, duk ɗaya ne. Ji zai kamar ana saransa da adda duk wanda ya ƙara jifanka, in dai ka yi wannan laƙanin, ɗan uwana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barka da wannan lokaci. Ne wa masoyana na faɗin duniya, masoyan Annabi Muhammadu na faɗin duniya, ina musu fatan alkhairi. Wannan laƙanin zan ba da shi ne saboda daraja da girma ta shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku yi masa salati, ladan Allah ya kai masa. Ku yi sharing domin masu irin wannan matsalar su ma su gani, su ɗauka, su yi wa kansu magani, su amfana. Wannan maganin maƙiya ne. Maganin maƙiya yau zan baku. Karya jifa, karya sihiri, karya sammu, karya baki, lalata iska, kowace iri ce. Maƙiya sun dame ka, kullum idan sun jefe ka, ka je ka sa an karya ko ka yi wani abu ya karye, su ƙara jifanka. To duk wanda ya kuma jifanka, in dai kai wannan aikin, bai isa ya zauna lafiya ba. Ji zai kamar ana feffyaɗa masa wannan addar. Idan adda kai amfani da ita, in takobi kai amfani da ita, duk ɗaya ne. Ji zai kamar ana saransa da adda duk wanda ya ƙara jifanka, in dai ka yi wannan laƙanin, ɗan uwana. Ka nemi takobi mai faɗi ko adda mai faɗi, ka rubuta Suratul Ra'adi ƙafa uku kawai. Suratul Ra'adin nan in ka rubuta ta ƙafa uku, ka nemi wuta, babbakakkiyar wuta mai kyau, ka sa wannan adda ko takobi da ka rubuta Suratul Ra'adi ƙafa uku a cikinta, ka bari ta ja. Ka tanadi ruwanka a babban roba yadda za ka wanke wannan rubutun. Tana yin ja, sai ka ɗauka ka danna ta a cikin wannan ruwan. Za ka ji cu. To da ta sha ta yi sanyi, sai ka wanke rubutun. Sai ka wanke ta, ka wanke ta, ka wanke ta, sai ka aje ta gefe. Ita ta gama aiki. Sai ka nemi kainuwa, ka daka ta tai laushi, ka zuba a cikin wannan rubutun, ka hautsana shi. Kwana 9 ake yi ana sha, ɗan uwana. In dai za ka yi wannan, to za ka gagari maƙiyanka. In dai za ka yi wannan, za ka gagari mahassadanka. In dai za ka yi wannan, to ba wanda ya isa ka karya jifa a jikinka kuma ya kuma jifanka. Domin jikinsa zai gaya masa, ji zai ana saransa da addan nan cikin yardar Allah. Wannan laƙanin na bayar da shi ne saboda darajar Muhammadu Rasulullahi. Ku yi sharing domin wasu masu amfana. 07060667772 ko kuma 07055977091 domin ƙarin bayani, 'yan uwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.